Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, shugabannin ƙungiyar 'yan katako ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Muttaka sun gabatar da tallafin abinci wanda ɗaya daga cikin memban su Allah ya macikawa a yayin saukar da katako a kasuwar 'yan katako da ke Gusau, jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan ƙungiya ta sha alwashin tallafa ma dukkan wani wanda ya samu wannan ibtila'i, kama daga gobara, kama daga mutuwa da ɗaukan nauyin. Kuma a yayin gabatar da wannan tallafi, an gabatar da shinkafa, masara, gero, taliya, makaroni da dai sauran kayan abinci domin rage ma wayannan bayan Allah raɗaɗin rashin da suka samu. Kuma kamar yadda kuke gani, ga kayan nan dai ana ci gaba da saukewa domin hannun tasu ga iyalan wannan mamaci da Allah ya ma cikawa a kwanakin nan. Kuma akwai membobi da shugabanni wanda suka halarci wannan gagarumin taro.
Daga bakin yayan mamaci, dan uwa Malam Inusa Mai Samari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka ma wannan ƙungiya ta kasuwar 'yan katako da alkhairi. Allah ya sa su fi inda suke. Dukkan ƙudurorinsu na alkhairi, Allah ka ba su ikon cika su. Wayannan shugabanni da ke sama na wannan kasuwa mai albarka, Allah ka ba su ikon sauke wannan nauyi da ke saman kansu. Ubangiji da Allah, Allah ka aza su saman sa'a, Allah ka aza su ga nasara, Allah ka kare su daga sharrin masu sharri. Dukkanin wani sharri da ke cikin zukatansu, Allah ka musanya shi ya koma na alkhairi. Allah ka ƙara sanya wannan kasuwa bisa tafarki madaidaici. Allah ka ƙara kawo sabon arziki a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka. Dukkanin sharri da ƙadarori waɗanda za su zanki ka haɗuwa cikin waɗannan kasuwa da waɗanda na alkhairi, Allah haɗa mu da su, waɗanda ba na alkhairi ba, Allah kare mutanenmu na wannan kasuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya bisa wannan gudunmuwa da nauyi da ka ɗauka ga kanka. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya sa a fi inda ake. Na'am, insha Allah yanzu za mu ba ɗaya daga cikin iyalan shi domin mu saurari jawabi daga bakin abin da zai fito daga bakunansu. Na'am, wace ce za a ba?
Assalamu alaikum warahmatullah. A madadin wannan kasuwa mai albarka ta jihar Zamfara, mun zo nan gurin ne mu jajanta ma iyalan ɗan uwanmu da Allah ya rasuwa a wajen neman halalin nasa. To, muna muku gaisuwa cewa Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah mai rahama, Allah ya sa ya huta, ya sa aljanna ce makoma. Allah abin da ya bari, Allah ya sa mai albarka. Allah ya bada wayan ɗauka. Wannan kuma kasuwa, Allah ya albarkace ta. Mai girma ciyaman, duk da ake yi yayi. Muna neman Allah Ubangiji ya ƙara mana ire-iren su. Mutum ne jajirtacce wanda dukkan abin da ya faru, kowane iri ne, da ƙarami da babba, za ga ya zage damtse akan cewa abun nan ya zo ya kai abin da ake nema a kai. Haka muna mai godiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah mai rahama, Allah ya sa ya huta, ya sa aljanna ce makoma, Allah ya sa shi da annabin rahama. To, abin da zan ce kenan, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin ƙungiyar kasuwar 'yan katako, mun zo a wurin iyalan ɗan uwanmu marigayi Malam Inusa Mai Samari da Allah ya macikawa a fagen neman halalinsa. A madadin ƙungiyar kasuwa ga baki ɗaya, za mu so 'yan uwanmu wakilan wannan kasuwa su ƙara matsowa kusa domin su yi masu iyalan nashi gaisuwa bisa ga wannan rashi da ya same su. Mai girma ciyaman da muƙarrabanka, za ku iya matsowa domin ku yi ma ita iyalan nashi gaisuwa bisa wannan rashi da ya same su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun zo wannan gida na ɗan uwanmu, leburanmu a kasuwa, kuma yaronmu a wurin aiki da Allah ya ma rasuwa ta wuji'a. To mun zo mu jajanta muku da iyalan shi da ƴan uwan shi da suka zo da waɗanda suka taso daga Legas suka taho a wurin wannan abu. To mun taho muna jajanta masu wannan rasuwa da aka yi. Allah shi yafe mashi kurakuran shi, Allah ka yi mashi rahama, Allah ka anshi bakuncin shi, Allah ka haskaka mashi a gidan shi. Kasancewar ɗan uwanmu ne kuma akwai kyakkyawan mu'amala da mutanen kasuwa da al'umma. Sun yi rashi Babba, bai da abokin hamayya a cikin wannan kasuwa, ba faɗa, sai dai a yi wasa a yi dariya gwargwadon hali. Mutane sun masa kyakkyawan zato. To dalilin haka yasa da umarnin sakatare da welfare da ma'aji da PRO na wannan kasuwa da ciyaman nasu na lebarorin wannan kasuwa, muka zo domin kawo wannan gudunmawa ga wannan iyalan shi domin gudanar da wannan abu daga cikin shi da.
So, ga abun nan da ya sawwaƙa, wannan shine wanda 'yan uwansa leburori.
Wannan kuɗi, kuɗi ne da suka yi aiki na wannan sanadin mota da Allah ya kawo ibtila'i, haƙƙin shi ne naira 3,500, 3,600, kuɗin shi ne da lebarori 'yan uwan shi, saboda an so a fara aikin da shiya, haka ya kasance. Wannan haƙƙi ne na iyalan shi da kasuwa aka kawo a ofis ɗin ciyama aka taho da shi daga cikin shi. Wannan kuma kuɗi ne daga uwar ƙungiya, kasancewa haka a ƙara naira 20,000 babu yawa domin gudanar da cefanen ɗaukan nauyin iyalan shi da abubuwa da ya kamata wajen gudanar abincin da za a ba su, za su ci da wasu abubuwa daga cikin shi. Ina gaya ma 'yan uwan shi a madadin kasuwa da ƙungiya, wa'annan yara nashi za su shiga cikin teburin ɗin kasuwa insha Allahu Rabbi. Duk abin da ya kama na lalurori da ake ma ɗan adam na matsayin shi yana da uba a raye ko ba raye, kasuwa za ta ɗauki nauyi na ɗaukan nauyin su, hidindimun su na sallah idan ya tashi akwai ɗan uwan shi tare da muwa, ko ba ƙungiya idan aka yi tebulin daga cikin shi, na yi alƙawalin da mu ɗauki wannan nauyi domin gudanar da su daga cikin shi kafin shigar da su makaranta firamare daga cikin shi. Ina gaya ma wannan gida, kasancewa ɗan uwanmu ne, a makarantar mu guda aka yi karatu, na ɗauki nauyi a ƙungiyance idan Allah ya kai munzalin da a sa su makaranta firamare boko, a sanar da ni ɗan uwansa, sanar da ni dan sa a sa su makaranta da izinin Ubangiji insha Allah rabbi. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabi kenan muka saurara daga bakin wakilin mai girma ciyaman, saƙo na gaisuwa da jajintawa zuwa ga iyalan shi wannan mamaci ɗan uwa namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kabarinsa ya zama dausayi daga dausayin aljanna firdausi. Allah ka kyautata tamu bayan tasu. Na kamar yadda muka sani, yadda addinin mu ya tanada, mun sani cewa duk in aka ce mamaci ya rasu yana da iyali, muna da yaƙinin cewa wannan iyalai nasa za su yi zaman takaba na tsawon kwana 130, kamar yadda addinin mu ya tanada. To duba da haka kuma mamacin nan namu da ya rasu, mun sani cewa ya bar iyali, yanda bayani ya same mu cewa ya bar yara guda biyu mata da ita mai ɗakin nashi. To wannan ƙungiya mai albarka, duba da haka sai ta je ta ga bari ta ga iya ƙoƙarin da taka iyawa na ganin cewa za ta ɗan samar musu abin da za a yi amfani da shi na tsawon waɗannan kwanukan, duba da cewa ga yanayin da ake ciki na rayuwa, sannan kuma an san cewa babu inda ya kamata a ce ita wannan iyalan nashi za su zanki fita da zimma cewa a je wani abu daɗa ko kasuwanci ko nema wani abu makamancin haka, dole za a zanna gida ne saboda takaba a addinance haka ta tanada. Shi yasa mai girma ciyaman tare da sauran exco nashi suka ga ya kamata su tanadi wa'annan kaya gwargwadon yadda ya kamata a hannun tamu wa'annan iyalan nashi, na cewa za a rage ɗan raɗaɗi na abubuwan da ake ji. Duk da shi bawan Allah mun sani ba zai yiwu a ce wannan abun su cire wannan damuwar da ake ciki ba, amma muna sa ran za a rage duba da haka. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa lada cikin mizanin ayyukan shi, duba da cewa muna ganin cewa in Allah ya da wannan rasuwa ma da ya shahada ce, saboda wani neman halaliya an ka tafi. Allah ya datar da shi. Wa'annan kaya, Malama Hawwa'u, mai girma ciyaman tare da muƙarrabansa suka ce a ɗauko su a hannunta muku domin cewa a rage raɗaɗi na abin da ya same ku na wannan rasuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba ku ikon jurewa da haƙuri game da abin da ya same ku. Za mu gayyato mai girma ciyaman insha Allah ku ƙara jin jawabi daga bakin shi. Insha Allah rabbi, mai girma ciyaman, bismillah.
Ga wane, ga wane na shi. Isiya. Dawo kai magana maki.
To, assalamu alaikum. To, ciyaman, mun gode da ƙoƙari da an kai. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zama tare. Mun gode. Ba abin da za mu cewa sai godiya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.